Duk wata ni'ima da Allah ya maka tana da hasada, tana da mahassada. To akwai ni'imar da ta kai Allah ya haɗa ka da annabi kana mai imani da shi? Babu. Da haka Anas ba mamaki Anas ya ta gamuwa da mahassada. Kuma yana daga cikin abin da zai nuna maka taɓewarsu da lalacewarsu da asararsu, wai yau an koma haɗe-haɗen bidiyo wai shine hujja. Wannan ya nuna maka maha'inta ne a babun ilimi, ba su da amana. Yanzu kwamishinan addini fa na Kano State, Dr. Tahir Adamu Baba Impossible, bai fi sati 3 ko 4 ba, ko yayi yawa wata 1 da sauke shi, da ransa da lafiyarsa, wai yanzu ake daddatse masa maganganu ake haɗawa, wai da wannan za a yi hujja. To mutumin da ya datse wa mai rai magana ya masa shari, mai kake tsammani wanda ya shekara 1000 shi me zai mar? Kuma ina amanar ilimi, ina amanar magana? Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, ina take? Maganganun da Baba Impossible ya a gidajen rediyo yana tabbatar da laifinsu. Ya ce abin mamaki, mutanen nan sun ce wai Abdul Jabbari ai malamai ne suka haɗu suka yi masa shari, aka yi mitin a Kaduna, gwamna ba dan musulunci ba ne, dan siyasa ne. To waɗannan kalmomin sai a datsu wani waje wanda za su iya ba da harshen damo, sai a sa wai ga shi ma abin da yake faɗa, ai a Kaduna aka yi mitin. Look at wannan, wanda irin sakarci ne. Bahaushe ya ce ba a ƙarya kusa da gida. A wanda ya mutu kake wa ƙarya, shi da ba zai dawo ya magana ba. Amma mutum da bakinsa da ransa da lafiyarsa, data ka siya aka haska ma kyamara ka faɗa, shi kuma zai hana shi ya warware? Kuma yanzu baka ji kunya ba ka ce ga abin da ya faɗa, shi kuma ya zo ya ce ƙarya nake. In mai hankali da hankali yake bin ka, ba ya isa ya gane ƙarya ma kake ba? Mai rai ma wanda kake tare da shi kai masa ƙarya, to ina ga wanda ya wuce shekara 1000, wanda ka san ba zai dawo ya ce ba haka ba ne? To ita gaskiya yana daga cikin abin da ta yi zarra da shi, ita ba ta buƙatar ƙarya, ba ta buƙatar rufa-rufa. Duk abin da ka ji ana yi wa rufa-rufa, ana a tara a tara, to ƙarya ce. Amma ita gaskiya sakatta da kanta za ta tsaya. Tun da ake wannan jimurɗar, ake wannan ɗauki ba daɗin, ka taɓa jin ɓangaren masu kariya ga janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun wa wani ƙarya, sun faɗi wata maganar da ba a yi ba, sun yanke wa wani bidiyo, sun datse mai? Shi da kansa ya ce an datse masa. A filin muƙabala aka ce to ga su a sa, aka sa ya ji su ne su ne, to a dawo a yi tattauna. To ina magana an datse mai? Yanzu kai kake cewa an datse, shi ya tabbatar ba a datse ba, a kansu aka yi masa hukunci. Kai ne yanzu kake wa mutane surutu a bayan fage, ai daddatse masa ake, ai maganar minti 3 ce, ya za a yi maganar da ya yi ta awa 2 a zo a sa minti 3? To shekara 1 da rabi, wata 6 ma an ba shi dama. Ga dai ƙarshen ƙarya. In a filin muƙabala minti 10 bai isa ba, a kotu sai da aka saurare shi awa 8 tsawon shekara 1 da wata 6. Duk in ya zo shi ake ba lokaci, kawai a zira masa ido, ya ta zuba, ya ta shiriri ta, ya ta hauka, ya ta ɗirkaniya mota a randa. Me kake so kuma a yi masa? Fa ma za ba'dal haqqi illa dalal. To Allah ne madaukakin sarki ya masa talala mai kamar sake kuma ya kama shi, ko kuma ya rage muku, li yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Ubangiji ya ce haka muke bayani dalla dalla, tafarkin mabarnata ya fito a gane, wanda zai bi ya bi da hujja, wanda zai ki bi ya bi da hujja. In ka shirya, ka shirya da hujja, in ka bata, ka bata da hujja. Yanzu kana buƙatar ranar lahira Allah madaukakin sarki sai ya kafa maka wata hujja bayan wannan duk da ya kafa maka a duniya? An gama maka wallahi, an gama yanke maka hanzari. Sannan wani ya zo ya ce wai siyasa ce, siyasa ce, siyasa ce. Wai fa yanzu duk hankoran da ake shi a kare shi, an manta shi wanda ya taba. Yan yancin dan adam su kare shi, shi dan adam ne, to shi kuma manzo Allah fa. Mu abin da muke cewa ba wani dan adam da ya kai annabi. In duk wani dan adam zai yi kuka da yana da yanci, ya aka yi ma ka san kanka? Ya aka yi ma ka san kana da yanci? Wa ya sanar da kai kanka? Wa ya nuna ma kai kana da yancin? To shi kuma sai a taka nasa yancin? Wani irin sakarci ne. Kuma wallahi haka Allah yake al'amarinsa. A nan za ka gane waɗanda suke bin ɗariƙun sufaye da gaske don neman shirya da kuma wanda ‘yan a shafalala ne, ‘yan a ci diririn dintsin ne. Sufin arziki za a zo a gaya wa manzo Allah irin wannan maganganun, wai har ya rinka jin saɓaninsa da wani.
Wai yanzu kake tunanin wai ai kana da saɓani da yan izala? Ana maganar kare annabi, kana magana wai kana da saɓani da yan izala? Kai mutumin arziki ne kuwa? Ina magana wata izala, ina magana wata dariƙa? Wani babban shehi a garin nan ya kira ni, ya ce malam, na kira shi wannan da yake wannan magana, nace kaiwa ne, ka san ko me ake yi a cikin abin nan? Kana cewa kai baka taba ganin sa ba, kai baka taba jin sa ba, kuma kana dorar da jita jita. Yace billahi allazi la ilaha illa huwa, akan kare annabi za mu haɗa kai da kowa. Yace kuma bari in gaya maka, billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai ɗariƙa ba za ta kare mana annabi ba, ruwanmu da ita. Me amfanin ta? To kaga duk yadda za ka yi waɗannan, dole kai musu adalci, gaskiya suke nema, iya ijtihadin su kenan. Zalika mablaghuhum min al-ilmi. Amma mutumin da za a taba annabi ya zo yana wani kwalangwaso, ai siyasa, kai ka san fa da me kake magana? Shi an ce yayi kuskure, ɗalibansa sun taso suna kare shi, amma annabi an taba shi, baka san ka shi wane kana kare shi wai dan an ce ya ce magana siyasa ce? Shi ba kawai abin da aka ce masa, kai shi da kansa ya ce bai sani ba, bai taba ji na minti 3 ba, bai kuma kai hukunci akan abin da baka sani ba. Inda gaskiya da adalci, ba shi da kansa ya hutar da kai ba? Ya ce bai sani ba. Ubangiji kuma ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. In baka san abu ba, kakkai hukunci akai. Ko malaman mu za ku ga na garin nan, kololuwa adalci sun yi. Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya ce ni ba ni da lokacin jin wannan mutumin, ban taɓa jinsa ba. Da haka ni ina ganin abin da ya fi adalci, matasan nan da Allah ya keɓance su suke bin sa daki daki, su tsawon shekara 10 fa suna bin sa, duk abin da ya faɗa sai sun ji, duk abin da ya faɗa sai sun ji. Akwai wanda ya dace da ya tauna da shi kamar su? A ƙarshe dakta ya ce mun yadda su je ɗin, in an kada su an kada mu. Akwai adalcin da ya fi wannan? Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Anas ɗan Malik ya kasance yana daɗewa idan ya ɗago daga sujada har daga ruku'u, har wani ma ya zaton ko mantawa yayi. Wa idza rafa'a ra'sahu min as-sajada, haka in ya ɗago kansa daga sujada, makasa, yakan zauna, hatta ya qula al-qa'ilu qad nasiya, har wani ma ya zaton ko dai Anas mantawa yayi. Malam Bassam ya ce fihi dalilun ala mashru'iyyati tatwil al-qiyam ba'da ar-ruku'i. A wannan gaba cikin wannan hadisi akwai bayanin shari'a na cewa ya halatta a tsawaita tsayuwa bayan ɗagowa daga ruku'u, wa tatwilus sujudi ba'da sujudi, julusi ba'da sujudi, da kuma tsawaita zama bayan ɗagowa daga sujada, wa annahu fi'lun nabi, kuma yin hakan aikin annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.